Sashen Hausa na Télé Sahel ke gabatar muku da labaran nasa na yau Talata 29 ga watan Agusta shekara 2023. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran. Da farkon labarin namu, mu shaida muku da cewa a yau ne ministan sadarwa ya yi wasu ziyarce-ziyarce a kafofin yada labarai na nan Yamai. Biza Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Babbar darikitar gidan rediyo da talabijin na ƙasa RTN cewa da Maryama Isaka ita ce ta tarbi ministan da ke kula da sha'anin sadarwa da kuma arzikin wayoyin zamani Sidi Muhammad Raliyu, wanda ya kawo wata ziyara a yau ɗin nan da safe. Ya ziyarci wurare daban-daban kama daga wurin gudanar da taro domin kalato labarai da kuma wuraren haɗa labaran da wurin watsa su da sauran shirye-shirye ga baki ɗaya na nan gidan talabijin. Daga nan ministan ya wuce a gidan rediyo Muryar Sahel, inda a can ma ya gudanar da ziyarce-ziyarce a zaururruka daban-daban na shirya labarai da kuma yaɗa su. Sannan ya yi wani zama na ganawa da ma'aikata na RTN ɗin gabaki ɗaya domin jin ta bakinsu a game da yadda suke tafiyar da aikinsu da kuma irin matsalolin da suke cin karo da su. Bayan shawarwari da dama da aka yi da kuma tattaunawar da aka yi a tsakaninsu, ministan ya wuce zuwa ma'aikatar nan da take kula da yada shirye-shirye na gidajen talabijin na ƙasa baki ɗaya a sabon zango na TNT da ake kira TND. Shugaban wannan ma'aikatar Louis Crespin shine ya tarbi ministan da tawagarsa. Daga nan kuma sai aka ziyarci wurin yada labaran da kuma biruruwa daban-daban na wannan ma'aikata. A ƙarshe an yi wani zama tsakanin ministan da tawagarsa da kuma wato ma'aikata na TND ɗin, inda aka tattauna sosai akan makomar wannan ma'aikatar. Ministan ya yi kira ga wannan ma'aikata ta TND da ta yi ƙoƙari ta ƙirƙiro da ƙumshin gidajen talabijoji na ƙasa baki ɗaya da ake kira bouquet a turance, wanda za a yaɗawa a cikin tauraron ɗan adam saboda duk duniya ga baki ɗaya ta shaida kuma ta kalli talabijoji daban-daban na Nijar akan sabon zango na TNT. Ministan ya ce yin haka shine zai ba mu damar samun cikakken incin kai dangance da abin da ya shafi yada labarai na ƙasar Nijar a duk faɗin duniya baki ɗaya. Ministan ya ce hasali ma a daidai wannan lokaci da muke, inda labarai ke da muhimmanci sosai wajen tallata ƙasa da kuma kare haƙƙoƙinta da martabarta a huskar duniya.
Daga nasa ɓangare, ministan albarkatun noma da kiwo shi ma ya yi wasu ziyarce-ziyarce a ma'aikatun da ke ƙarƙashin jagorancinsa domin gani da ido yadda ake tafiyar da ayyukan nasa. A nan ma Biza Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
A mataki na farko na wannan ziyara, ministan kula da albarkatun noma da kiwo a Nijar Colonel Muhammad Alhaji Usman ya isa ne a babbar ma'aikatar kula da albarkatun noma a nan Nijar, inda ya ziyarci wani zauren gudanar da bincike da kuma sanin ingancin iri na shibka, zauren da yake da ƙwararrun ma'aikata, amma yake buƙatar cikakkun takardun da za su ba shi damar aiwatar da aikinsa a tsanake, har ma a yi amfani da shi a ƙasashen ƙetare. Ministan ya samu cikakkun bayanai a game da yadda ma'aikatan ke gudanar da ayyukansu ga baki ɗaya. Daga nan tawagar ta ministan ta isa a ma'aikatar kula da magance ƙwari waɗanda ke ɓata shibka. Kamar yadda kuka sani, a daidai wannan lokaci na damana, ita dai wannan ma'aikata tana ƙoƙari sosai wajen hesa magunguna a cikin gonakai daban-daban. Ministan ya ishe su suna gudanar da wannan aiki kai tsaye, inda ya farin cikin ganin irin yadda suke tallafa ma manoma saboda a samu albarkar noma mai yawa. A daidai wannan gabar ministan ya yi amfani da wannan dama domin jinjina musu da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa. Bayan haka ne ministan ya isa a cibiyar gudanar da bincike akan abin da ya shafi albarkatun kiwo, cibiyar da aka yi ma suna Labosel. A can wurin ministan ya ziyarci zauren ajiye magunguna na allurar rigakafi na cututtukan da ke haddabar dabbobi daban-daban a ƙasar nan. Ya kuma samu cikakkun bayanai waɗanda suka gamsar da shi dangance da tsarin ƙasar mu Nijar na kula da ƙoshin lafiyar dabbobi. A mataki na ƙarshe, ministan ya isa a ma'aikatar ƙasa mai kula da dawan gwamnati, inda ya je domin sanin inda suka kwana game da ayyukan da suke yi saboda kariyar dawa da kuma sauran itatuwa ga baki ɗaya waɗanda da dama daga cikinsu ke fuskantar barazana iri-iri. A duk waɗannan wurare da ministan ya kai ziyara, ya yi amfani da wannan dama domin isar da saƙo na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma shugaban gwamnati Firaminista Muhammad Ali Lamine Zeine.
Dangance da irin yadda ya kamata 'yan ƙasa ga baki ɗaya su tashi tsaye haikan domin aiki na ginin ƙasa a wannan sabon lumfashi da ƙasarmu Nijar ta samu, ministan ya ce gudunmawar kowa da kowa na ba da damar a cimma gurin da aka sa gaba na ƙwato haƙƙoƙin Nijar da kuma tabbatar mata da cikakken 'yanci a nan gaba.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta CNT ta fitar da sanarwar tata ta goyon baya kamar haka.
Kowa ya lura 'yan kwanakin nan duk zancen da ake yi da cikin ƙasa da ƙasashen waje, ana zancen juyin mulkin da aka ma shugabanni wanda suka shuɗe. To sai magani cikin tahiyyar nan da ake, mutane da yawa ko ƙungiyoyi da yawa, musamman ta ECOWAS ko da ta UEMOA da kuma wannan ƙasa wadda ake ce ma Faransa, wadda a wani lokaci ta yi mulkin mallaka ta jamhuriyar Niger. To muna sanar da su ke lokaci ya zo wanda mun ɗauki incinmu ga hannunmu, kuma ba za mu yarda ba mu koma baya ba. Don haka na muke tunatar da CEDEAO da Faransa da UEMOA, ƙasa ta 'yan Nijar ce, kuma ƙasa ta 'yan ƙasa ce, ita ce Nijar, kuma muna da inci ko wanda ta kamata a ce mun yi. Saboda don haka nan muna suka da babban murya, mun yi fatali da wannan takunkumi da aka sa mu, saboda takunkumin da aka sa ba a sa shi ba cikin sharuɗan ita da suka sa aka girka wannan UEMOA koko da CEDEAO. Sannan kuma muka ce muna tanar da su Nijar ƙasa guda ce, ba mu da bambancin ƙabila, ba mu da matsalar addini. Ko da yake wannan yaron, wannan maragaici shugaban Faransa ya yi to yake cewa a wai cikin 'yan ƙasarmu akwai wasu 'yan ƙalilu don suna iko ne. To muke sanar da shi ke mu kwatan ma tsinciya maɗarminki guda ne jamhuriyar Nijar. CNT ta yi na'am da sanarwar da kwamitin ƙoli na ceton ƙasa na sojoji da suka yi. Sannan kuma ta ce ta yi Allah wadai da 'yan karnan farauta Faransa da ita ma Faransa ɗin da suke so su kawo mu hari, kuma suka zo suka aza mu takunkumi da na tattalin arziki kuma da na zirga-zirga. CNT ta ce ƙasanmu Nijar ce, ba mu da ƙasa wadda ta hita, kuma wanda ke so ya zo ya kawo mu ruɗani cikin ƙasa, ko ma wane ne za mu yaƙe shi, ko ma wane ne. Sannan kuma muna godiya da abokanmu da suka ba mu goyon baya, musamman ƙasashe na Burkina Faso da ƙasashe ko ta Mali da kuma Guinea Conakry. Sannan kuma muna kira da babban murya, wagga tahiya dole sai an jajirce, dole sai an samu wahala, paske muna neman incin kanmu ne. Kenan duk abin da zai zowa, mu yi haƙuri da juna, mu yi do ƙasanmu cikin ƙangin ta shiga, saboda waya shekara 60 ana gallaza mu, muke ganin lokaci ne ya zo muka tashi mu gama kanu, mu gama ƙarfi da ƙarfe don mu ceto ƙasarmu jamhuriyar Nijar. Sannan kuma muna kira da babban murya, mata da yara da duk wanda suka ke da ruwa da tsaki, musamman 'yan société civile, 'yan horar hula, sannan kuma da uwayenmu malamai, suna addu'a kullum da kullum, Allah ya kama mu, Allah ya kare mu.
Ƙungiyar direbobi ta CNCRU ita ma ta yi wata sanarwar tata kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Ƙungiya tamu ta direbobi masu tuka motoci na fashinza, da mu da militankinmu da mata da maza, yau mun hito mu ba da goyon bayanmu da horin cikinmu da wanga sabon gwamnati. Abin da ya sa muka yi haka, abu ne wanda milkin danniya da kama karya ya zo ƙarshe. Don haka mu ma mu zo kamar yadda kowane ɗan ƙasa ya zo ya ba da goyon bayan shi. Muka ce ya kamata mu ma dangance da aikinmu na tuƙin motoci, ya kamata mu zo mu ba da goyon bayanmu. Shi ne yasa da sunan ƙungiyarmu ta direbobi masu tuƙin motoci masu ɗaukan mutane cewa da SNCRVN, shi ne yasa yau 29 ga watan 8 muka zo muka taru nan Muka ce za mu ba da goyon bayanmu ga sojoji waɗanda sun ka yi juyin mulki. Muna ba da goyon bayanmu 100 bisa 100 bisa ga sojoji waɗanda suka yi juyin mulki. Abu na farko dai, kowa ya sani bisa taɓarɓarewar da shari'a da zalunci da danniya da kama karyar da ake gaye, shi ne yasa kamar yadda kowane ɗan ƙasa ya zo ya ba da haɗin kai, mu ma muka zo muka ba da namu haɗin kai. Me muna nema ga sojojin waɗannan da suka yi juyin mulki, mu ga canji, saboda muna roƙo gare su, sojoji na Horanshi waɗannan maƙiyanmu da sauran aikace-aikacenmu da ke hannunsu, ya kamata a kore su, mu samu canji. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga mutanen Chad da mutanen ƙasar Algeria da mutanen ƙasar Burkina da mutanen ƙasar Mali da suka kawo mana goyon baya 100 bisa 100. CEDEAO à bas! À bas le CEDEAO! À bas le CEDEAO! À bas le Bénin! À bas le Côte d'Ivoire! Merci, camarades.
Yanzu kuma bari mu saurari wannan sanarwa ita ma ta goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, wadda ta fito daga ƙungiyar kamfanonin masu aikin hajji da umara APROHU, ta bakin Alhaji Salisu Rabi'u.
Lalle faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Wannan sake iko da aka yi, dole ne mu kawo goyon baya. Mu ya kamata ma a ce mu ne na farin ga irin tozarci da muka gani, ga irin wulakanci da rashin adalci da muka gani ga hukumomi waɗanda suka huce. A matsayinmu na jagorori waɗanda ke tahiya da aikin haji, wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikai biyar na musulunci. To don haka muna maraba, muna murna, muna alfahari da sojawanmu da suka ga abin da suka gani, suka ɗauki ikon wannan suka juya shi 26 ga watan 7 2023. Sai hamdala. Kowa ya gani, ba zancen ɓoye-ɓoye ba ne ba, zancen a yi adalci ne abin da ke faruwa bisa kan aikin haji wa'annan shekaru 2 ko 3 da suka wuce. Mutane sun shiga tashin hankali da alhazai, an nuna musu wulakanci. Kowa ya gani hilin Mina bana, yanda mutane suke na wurin da alhazai da masu agence suna roƙon Allah ya isa musu, ya saka musu bisa kan aikin yanda aka tai da shi. Akwai wajen mutum 4,000 wanda bai samu abinci ba. Bayan haka akwai ƙudurori waɗanda aka ɗauka da wasu dokoki wanda suka huce ma hankali, wanda ko Yahuda ba su ɗauke su ba bisa kan wannan tsare-tsare na aikin haji. To roƙo wannan da muka yi, Allah ya karɓa. Allah ya kawo mu hukumomi wanda muna tsammahani haka nan ne, ba shakka za su yin adalci kuma za su kawo sauyi cikin wannan ƙasai. Hausawa ke cewa Juma'a da za ta kyau ran Laraba ake gane ta. To mu alhamdulillahi za mu ba su goyon baya 100 bisa 100 ko fiye da yadda haka. Za mu kama musu da addu'a, za mu kama musu da jerin gwano da duka abin da ya kamata ya dace. Kuma mu roki Allah zama shine jagora, Allah ya mu tsaye bisa kan wannan sabuwar tafiya ta ƙasa. Kuma shi wannan ba juyin mulki ne ba, sake mulki ne. Kuma kowa ya gani yadda 'yan ƙasa suka hito suka ɗaga hannuwa kamar suka jefa ƙuri'a ta san amince. Kenan wannan hukumomi ɗiya ne, mu mun maida su ɗiya kamar zaɓaɓɓi ne a gare mu. Don haka duk koke-koken da ke da kwai na 'yan ƙasa, mu mun san za su saurara shi, kuma ƙasa za ta hau turba ta yadda ya kamata. Kuma tun yanzu za mu gaya musu muna tare da su. Duk abin da ya shafi aikin haji, ƙofar mu buɗe take, za mu kama musu, za mu gwada musu duk yadda aikin yake tahe don saboda aiki ya yi kyau.
Ita ma ƙungiyar direbobi masu dakon kaya da mai sun fitar da wata sanarwar tasu ta goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Muna tsaye bisa ga duk inda kaya suke, duk inda kaya suke na transporter waɗanda motoci za suna su ɗauko. To kuma mu ma muna son hukumomi su gaya ma sandika, ta gaya ma minitankinta duk inda kaya suke cikin ƙasar, muna zuwa mu tai mu ɗauko su in Allah ya yarda mu kawo su Nijar. Ɗan Ɗan Nijar baya yunwa, baya ƙishirwa, insha Allahu. Domin Allah shi ne ga ci da mutum. Mu dogara ga Allah, mu bar dogara ga Faransa. Faransa komi ba ta iya muna, sai abin da Allah ya ƙaddarta. Duk abin da ya same mu, mun raida daga Allah ne. Babu wani abu. Waɗanga hukumomi, sabon hukumominmu, Ubangiji Allah ya taimaka musu, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa da za su riƙe mu. Transporteur kuma a maida muna aikinmu ya zo aikinmu kamar wanda mun san shi da. In akwai kaya, a zo a gaya ma syndicat, a kere su, kere militankin su duka su taho, su tai su samu, su tai su ɗauko kayan nan duk inda suke ƙasar duniya. In dai an gaya ma syndicat, in Allah ya yarda suna zuwa. Ka a ɗauki aikinmu a ɗauka a ba wani mutum guda ko mutum biyu. Aiki na syndicat aiki na jama'a ne. Kuma alhamdulillah, duk wanda ya ga jama'a ga ya san akwai albarka ciki.
Su ma matan jami'an tsaro da ke aiki a babban asibiti na nan babban birnin Yamai sun fitar da wata sanarwa ta goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Muna kawo goyon baya ga Majalisar Ƙasa CNSP. Mu ma'aikatan jiya asibiti na ƙasar Yamai, matan sojoji da likitoci duka na Hôpital National. Muna kawo goyon bayanmu ga Majalisar Ƙasa na jiha, babban shugaban rundunar sojoji na ƙasa, Général de Brigade Abdourahamane Tiani. Muna Allah wadai da CEDEAO da Faransa da shiga cikin harkokin ƙasarmu. Muna Allah wadai da takunkumi da karya dokar CEDEAO da Faransa. Muna tilasta Faransa da kwashe sojojinta nasu da nasu da barin ƙasarmu ta Nijar. Muna kawo safifiyar godiyarmu kuma da goyon bayanmu da ministan mu na kiwon lafiya.
Daga nasu ɓangare, al'umma garin Itigin sun fito sun yi jerin gwano a yau, kuma suka yi addu'o'i da salloli domin Allah ya jagoranci ƙasar Nijar a cikin wannan yanayin da take ciki, kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci wannan jerin gwanon.
Lalle mun gode da wanga ƙoƙari da aka zo aka kawo muna game da goyon baya da muka nuna zuwa ga sojojinmu waɗanda sun ka ceto ƙasarmu cikin halin ƙaƙanikai. Lalle ina ganin shekaru da dama da suka wuce, ina ganin ƙasarmu ko albarkacin baki an bar haɗi. Ina ganin mutum dai idan ka so kai magana, to lalle ina ganin sai dai in kana komawa kamar a ce cikin rami ka haɗe ta inda kowa bai ji. In dai albarkacin baki na, kowa ya sani, jerin gwano ya mutu. Wasu abubuwa duka da ya kamata, wato ka gani, kowa dai abin da ya sani na, wato ya kasance kamar zaki ne. Idan kana so in yare ya kama ma dabba, idan kana son lahiyar ka, ka tai ka bar shi ya canye dabban nan taka. Amma idan ba ka son lahiyar ka, da kai da dabba duk yana gamawa da kuna. To ina ganin shi an milki wanda mun ka hito cikin shi. Yanzu yau sojawan nan sun sai da rayukansu saboda kudeta hawa sai da rai ne hawa. Wannan bawan Allah da ya sai da ran shi, ya kamata a yi mai addu'a, saboda gaskiya ba sai da ba kaɗan nan ceton Nijar ya yi cikin halin ƙaƙanikai ba. To kaga Afirka duka gaba ɗaya, lalle wannan bawan Allah ya sai da rayuwar shi. Don haka kaga kuma ina ganin ba a taɓa samun kudeta wadda 'yan ƙasa sun kai supporter irin wagga ba. Kaga Buzu, Bihillace, Bahaushe, Bazabarme, kai kowane iri dai kabila gaba ɗaya sun ce sai Tchiani. Saboda mi? Saboda goyon bayan da sun ka samu. Ai kowa ya san idan an kai kudeta za a iya shiga wani ɗan hali na kunci, amma kaga halin ma na kunci mutane sun manta da shi gaba ɗaya ba. Madalla, mutane ba su ma jin wannan abin. Mutane ba su nan ga jin kamar abin, ba su nan ga jin shi ma duka duka. Saboda mi? Saboda irin murnar da suka nan gayi na sun hito cikin halin ƙaƙanikai, halin ƙaƙanikai. Saboda an bar faɗin ko albarkacin baki, mutum dai ya hito ya yi magana ya ce kaza ga washi nan na bai isa ba. To yanzu ina ganin wannan abu da shugaba ya yi muna, ina ganin wannan abu da Tchiani ya yi, lalle gaskiya ƙir Allah, mu dai ina ganin masu garuruwa ba kaɗan nan daɗi mun ka jiya ba. Kuma Allah Ubangiji ya saka mai da alheri, Allah Ubangiji ya saka mai da alheri.
Matasan unguwar Tallage su ma sun yi wani taron su na taimakon ba da jini fi sabilillahi domin marasa lahiya da ke nan babban birnin Yamai da kewaye. Ga dai Biza Abubakar ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan kiran da magabata na Majalisar Ceton Ƙasa da kuma na gwamnatin wucin gadi suka yi ne a sakamakon ziyarar da suka kai a asibitin birnin Yamai, hasali ma a cibiyar ba da jini, waɗannan matasa na unguwar Tallage a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai suna Ƙaruwa suka fito a ranar yau ɗin nan Talata domin ba da jini kyauta ga wannan cibiya ta ba da jini ta asibitin birnin Yamai. Kamar yadda Abdulrazak Ibro, mai kula da ba da labarai na wannan ƙungiyar, ya yi mana ƙarin bayani.
Lalle wanga taro na yau abu ne mai alkhairi da yawa, domin Annabi na cewa duk, ko Allah na cewa duk wanda ya yi dalilin rayuwar bawan Allah musulmi guda, kamar tamkar ya raya dukkan musulmin duniya ne. To idan ka ba bawan Allah jini kuma ko ta dalilin wani jinin ka yi rayuwa, za ka samu alkhairi da yawa. Bal duk wani aiki na alkhairi idan aikata za ka samu wani lada. Kenan ba da jini aiki ne mai alkhairi sosai. Amma da yawa da cikin mutanenmu yau suna inkari, suna tsoron sun ka ba jini wani abu zai samu su. Bal ba a hidda maka wannan jini face an tabbatar na farko dai ka kai shekara 18, sannan sai an auna nauyinka, sannan abu na ga sai an tabbatar kana lafiya lau, baka da cuta kamar su emasi da sauransu. Kenan wannan aiki ba cikin kara zube ake nan ga yin shi ba, a tsare yake, an bi tsari, cikin tsarin ake nan gabi domin gabatar wannan aiki. Lalle muna kira ga bayan Allah, duk abin da za ka yi duniya ka sa ikhlasi. Duk abin da za ka yi, ka yi khasatan lillah, kar ka yi dibe idan ka ba jini kai ma za ka kwantawa. In za ka yi, ka kyauta zuciya ka ba da Allah, ka nemi taimakon kuma insha Allah za ka sa wani alkhairi a gaba. Kenan bayan Allah mu san muna cikin wani yanayi da ƙasar mu tana cikin al'amari da sai dai addu'a. Mutane sun zalunce mu, amma Allah na nan bai an gaje bai kwana. Kenan muna nan mu za mu addu'o'i sosai domin ƙasar mu, kuma muna kira ga bayan Allah kar su yi tsoro, Allah na tare da mu, mu taimaka ma juna, mu tausaya ma talakawa, Allah ya taimake mu tsaye duniya da lahira mu ya rabbal alamin.
Wannan taro na ba da jini dai a unguwar ta Tallage ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin mai garin Tallage, cewa da Hassan Sumana Sagaize, tare da halartar wakili na mayar ɗin komin ta huɗu da ke nan babban birnin Yamai da sauran lattijawa mata da maza na wannan unguwa da suka fito domin karrama wannan taro. Ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da jinin ya nuna farin cikinsa na wannan taimako da ya yi domin ceton rayuwa.
Wallahi tsari ne mai kyau, shina da kyau, yana da kyau, ya kamata a ci gaba da yin shi saboda taimako ne, ceton rayukan jama'a ne, maza da mata, wanda duke da ikon ya je yana iya, yana da lafiyan jikinsa ya zo ya bayar. Abu ne mai alheri, yana taimaka ma lafiyan mutane, don ka waɗansu ba su da jinin, waɗansu ke su zo su taimaka ma 'yan uwansu. Alheri babba ne wallahi. Wanda duk ya jiya da Allah ya zo yana da lafiyan jikinsa ya zai ba da. Alheri ne babba ga jama'a. Mutane kuma a cikin musulunci ma ai haka ne, wanda adda shi ba wanda bai da. Surtout wanga situation ɗauka kuma da Allah ya katari haka, wanga situation ta zo, mutane Allah zo su bayar. Hisbillah abu ne wanda zai taimaka ma jama'a da yawa.
Wannan wata babbar shaida ce da ke nuna irin goyon bayan da wannan ƙungiya mai suna Ƙaruwa ta kawo ma Majalisar Ceton Ƙasa a cikin yunƙurinta na kula da ƙoshin lafiyar al'umma a nan babban birnin Yamai. Sannan kuma wata dama ce ga sauran ƙungiyoyi daban-daban da ke duk faɗin ƙasar nan da su ma su yi koyi da wannan ƙungiya ta Ƙaruwa domin ba da jini saboda ceton rayukan da ke jinya a asibitocinmu gabaki ɗaya.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku tarbi abokan aikinmu ɗauke da sabon labarin. Ni da na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lafiya.